Salamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abulle Annoba. Wanda marubuciya Miss Flower ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Mai gari ya ƙara haɗe rai sannan ya ce, "Ni sunana Tsalha ba Jannu ba. Ji sauna. Sunan Indiyawa ne fa na masoya fa." Ta faɗa tana murmushin da ya ƙara wa fuskarta da ke jagagale da kwalliya muni. Dr. Sadiq fitowa ya theatre room ɗin yana zufa, ya koma ofis ya zauna tare da dafe kai. Sai a lokacin ya tuna da bai yi breakfast ba. Yana cikin wannan tunanin ya ji wayar shi na ringing. Ɗauka ya kara a kunne tare da sakin sassanyen murmushi kamar yana gabanta. "Mom, how are you doing?" "I'm fine, son. Da fatan ka ci breakfast ko?" Ta tambaye shi. Sosa kai yayi ya ce, "Mom, yanzun na fito operation fa. Da ban zo ba matar za ta iya rasa ranta, amma yanzu zan ci insha Allah. Sadiq, ba na son kana wasa da cikinka, kana ji na ko? In dai ba ka son fushi na, to ka ci abinci yanzu." Ta faɗa ranta a ɗan ɓace, "Insha Allah Mom, zan ci. Thanks for the care." Ya faɗa yana murmushi. Datse wayar ta ta yi, kallon wayar ya yi tare da yin murmushi sai da ya bayyana dimples ɗinsa tare da fararen haƙoransa. Ajiye wayar ya ɗauki landline ya kira akan a kawo masa abinci. Yana ajiye wayar ya ji knocking, kai tsaye ya ce, "Come in." Wani handsome guy ne ya shigo, shi ma dogo ne kamar Sadiq amma bai kai Sadiq ba. Seat ya ja ya zauna tare da miƙa ma abokinsa hannu. "Dakta, kwana da yawa ka ɓoye. Tun da na dawo ba mu haɗu ba." Sultan ya faɗa murmushi na bayyana a kan fuskarsa. "Wallahi abokina, aiki ya yi yawa these days." Sadiq ya faɗa yana juyawa a kan kujera. Sultan ya ce, "Man, ya jikin Sultana wai?" Ɗan taɓe baki Sadiq ya yi tare da cewa, "To sai dai a ce alhamdulillah, ka san yanayin jikin, yau lafiya gobe babu. Wai abokina, me ke damunta ne haka?" "Sickle cell ce fa aka ka san ai ba sa rabuwa da ciwo har abada. Ni wa ma zai auri Sultana ne?" Ya faɗa da alamun tausayi a fuskarsa. "Wallahi abokina, tun Sultana na ƙarama nake masifar santa. Ba sikila ba, ko mece ce sai na aure ta insha Allah." Ya faɗa da alamun seriousness. "Allah ya taimaka, amma ba da yawuna ba ko? Ka fi kowa sanin halin uwarta, sam ba ta da kirki. Ba ta nufin mutane da alkhairi sam. Ina mata addu'a da Allah ya shirye ta." "Amin," Sultan ya ce tare da kau da zancen. Sadiq ya ce, "Please Sultan, ina son na sama wa Mom mai aiki saboda aikin ya mata yawa. Kuma she is alone. Ko za ka tambayi Umma inda ta samu nata, sai ita ma a nemo mata. Amma fa ba na son 'yan ƙauye, gaskiya sun fiye ƙaranta da rashin kunya, ka sani." Fashewa da dariya Sultan ya yi kana ya ce, "To wa kake son ya mata aikin? Ai dole sai ƙauyawa. Haƙuri za ka yi ka samo mata ɗaya. Amma why not ka yi aure, kaga sai matar ta ringa zama da Mom kawai." Ya faɗa yana kallon Sadiq. "Please Sultan, ka ƙyale ni. Har yanzu ban ga wacce ta dace da ni ba. Yanzu duk cikin 'yan matan nan baka ga wacce kake so ba, to shi kenan. Wallahi za ka ƙare a baƙauyiya kuwa, low class ma. Ka dai gama ruwan idon." Tsaki Sadiq ya ja tare da ɗaukarsa yana tambayar, har yanzu breakfast ɗin bai haɗu ba ne? Ban san me aka ce masa ba. Yana ajiye wayar sai suka ji knocking. Wata mace ce ta shigo ɗauke da breakfast ɗin a hannunta. Gaishe su ta yi tare da ajiye abincin ta yi gaba. Abincin suka ci suna ci gaba da fira. Abba ne ya kalli Mom cikin tsananin fushi yana cewa, "Amina, kin bani mamaki. Ashe abin da ɗanki ke yi kenan amma baki taɓa gaya min ba. Saboda ya zubar min da mutunci yake kawo min karuwai cikin gida. To wallahi na bashi one month ya fito da mata ko kuma na aura masa duk wacce raina ya kwanta da ita." Ƙwalla ne suka taru a idon Mom tare da cewa, "Yanzu Alhaji, a ina ka samu wannan zancen haka? Yaron nan babu ruwan shi da mata, amma shi ne zance yana kawo su, amma shi ne za a ce yana kawo su har gida." Ta faɗa cikin tsananin baƙin ciki tana share ƙwalla. "Idan ba haka ba ne yaya ne to? Kina kallo yaron nan shekararsa nawa amma baya son maganar aure sam. Da na yi zaton aljana ce ta aure shi, amma ashe abin da yake yi kenan. I mean what I said, a month na bashi." Abba ya ƙarashe zancen cikin faɗa sosai. Mom da ta san wannan zancen duk inda ya fito daga wajen Umma ne, amma ta basar tare da cewa, "Alhaji, Allah ya ba da haƙuri, insha Allahu zan gaya masa. Amma idan an gaya maka abu daga yanzu Ka ringa bincike a kai, don ba komai ba ne gaskiya. Tana gama faɗa ta fita ta bar masa ɗakin. Da ƙyar su Abulle suka rabu da mai gari, sannan suka wuce gida-gida suna saida wa mata da miji magani. Abulle ƙulli biyu ta rage na sha da na matsi. Bayan sun kammala saidawa ta sallami ma'aikatan ta miƙa ta yi gida tana ta fara'a kamar gonar auduga. Zaune suke jugum-jugum kowanne tunanin abin duniya ya ishe su. Rabonsu da farin ciki da kwanciyar hankali tun haihuwar Abulle. Wallahi na yi kewar rayuwar da muka yi a baya ta farin ciki da kwanciyar hankali. Cewar Hansatu. Hansatu ba ke kaɗai ba, duniyar nan gaba ɗaya ta min zafi wallahi. Kullum cikin tunanin wace masifar zan haɗu da ita anjima nake. Cewar Isulle, kaico, mu kan haihuwa ba ta yi mana rana ba, cewar Hansatu. Wallahi da a yanzu za a kawo abin da zan yi na rabu da Abulle har abada, da ba makawa ko ya kai birnin Sin sai na samo shi a ƙasa. Billahi lazi, cewar Isulle yana jan wani tsakin. Ni kam mai gida, dama ina so na tambaye ka, wallahi ina son zuwa gida na yi ko kwanakin mako ne daga nan in cigita ko za a samu wani abin karyewar aljanancin yarinyar nan, cewar Hansatu. Lallai Hansatu, kin mugun raina min ajawali. Da ke tunaninki za ki ci gaba da maishe ni sauna kina guduwa gida kina bari na da wannan ifiritin ‘yar taki na dinga hura itace idanuna su koma kamar garwashi don wuya. Ga ta ciyarwa ga ta girki ga shara ga wanke-wanke. Ai wallahi in dai za ki, ƙafarki ƙafar ‘yarki. Ya faɗa yana watsa mata harara. Haba mai gida ka san na tafi da ita. Banda ɗiba albarka ba abin da take jawo min. Ka yi dai haƙuri na kwana biyu na dawo. Ta ƙara shaida alamun magiya. Zancen banza. Ya faɗa yana kaɗe bujansa ya gaba. Abulle ce ta shigo a guje zubewa ta yi kan yaloluwar tabarmar da suke kai tana haki. Abulle lafiya? Suka faɗa suna ƙwalo ido waje domin abin da zai koro Abulle ba ƙanƙani ba ne. Miƙewa ta yi a zabure ai kuwa ta fara laluben maɓoya. Ganin haka sai suka ƙara kiɗimewa suna rige-rigen shiga ɗaki. Zaki, zaki ya shigo gari. Sai ta'asa yake yana cire kawunan mutane, sai da ma ya cire kawunan mutum bakwai. Ya warce hannu da ƙafafu 12. Ta faɗa jikinta har rawa yake. Aikan ta rufe baki Hansatu ta daka wani uban tsalle tana nufar ɗaki. Cikin sa'a Isulle shi ma aiko sai suka yi karo nan da nan jini ya ɓalle. Kai, zaki yana banke ƙofa. Ku nemi maɓoya. Ta faɗi. Rufe bakinta ke da wuya Hansatu ta janyo turmi ta fara ƙoƙarin ɗale katanga. Isulle ya durfafi icen durumi da ke tsakar gidan. Ya kusa kai wajen ɓuya. Wani siririn reshe da ya taka ya karye. Ai kuwa ya faɗo tim. Wata iriyar azaba ce ta ziyarce shi nan da nan kuwa ya tsallara ƙara sannan ya miƙe cikin dauriya. Ya kuma durfafar durumin. Bayan ya haye ne ya fashe da kuka yana faɗin Allah ka tsine wa wannan zaki. Abula da ta ɗaga kai ta ga Hansatu bisa katanga tana ƙwalalo idanu tana kallon ƙofa kamar ƙadangare. Ga jini na zuba daga hanci. Mai da dubanta ta kan Isulle da ke ta kuka yana tsinewa zaki. Ta fashe da wata uwar dariya har tana tuntsirewa sannan ta ce ku sauko tsokanar ku nake yi. Kai ku sauko mana, na rantse da Allah babu zaki. Wai banda abunku in ya shigo garin nan ba na ƙwamishe ɗan banza ba. Hansatu ki yi mana dabge da shi. Hafsatu ki yi mana dabge da shi. Ta faɗa tana ta sheƙa uwar dariya. Amma ke kau an yi muguwa. Jiya da kika sanya hancina ya fashe wataƙila ƙashin bayana ya rabe. Isulle ya faɗa yana watsa mata harara. Hansatu da ƙyar ta kama katanga ta dirgo tana faman haƙiƙa hancinta na yoyon jini. Isulle ba wannan ba. Na ce ko za ka shirya mu je farautar zaki jeji gobe? Cewar Abulle. Saɓe ni ki kai ni Abulle. Kin ga dama ajiye ni gabansa ya yi. Saɓe ni ki kai ni Abulle. Kin ga dama in kika ajiye ni a gabansa ya yi karin kumallo. Ya faɗa yana watsa mata harara da ƙyar ya daddafa ya kai ɗaki yana ɗingisawa.
Ɗaga labulensa ke da wuya ya ga ƙatoton maciji ya fasa kai yana dubansa. Cikin azama ya yi baya har yana taka rigarsa da dama sauran ƙiris ta kai ƙasa. Ai kuwa ya taka-taka cikin sa'a ya dafa duro bai kai ƙasa ba. A firgice ya duba Abulle da ke dariyar mugunta ya ce, Abulle, yanzu maganar da na yi har ta ɓata miki? Kada ki manta ni fa mahaifinki ne. Murguɗa baki ta sannan ta gyaɗa kai ta ce, na maka uzuri. Hansatu da take bakin rijiya tana wanke hanci, Abulle ta duba ta ce, Hansatu ina abinci? Ban yi ba. Ta ba ta amsa ba tare da ta dube ta ba. Kan uba. Dalili? Abulle ta faɗa, shinkafa ta ƙare, ke kuma ba kya cin tuwo da rana. Ta faɗa, Allah sarki, yau bara na je na samo mana nama da biredi mu kwashi gara. Sannu. Abulle ta faɗa, na roƙe ki kada ki samo mai rai. Gara su yanka su feɗe miki a can, sai ki kawo naman a dafa. Cewar Isuwulle, to ba damuwa. Abulle ta faɗi har ta doshi ƙofa ta yo kwana. Hannu ta saka cikin aljihun burgujejen bujenta ta zaro ƙulli biyu. Ta ce, Hansatu ga naki maganin matan da na yi alƙawari. Ki tabbata kin yi amfani da shi. Ko ɗan Isuwulle ya ƙara son ki. Abulle, ni ai ba na son amfani da maganin matan nan wallahi. Da ma kin ba da kawai, cewar Hansatu. Kwaran kwatsa sai kin yi amfani da shi don ke kika nema, cewar Abulle tana ficewa. Misalin ƙarfe 5:40 ne kasancewar magariba ta kusa rufawa, ya sanya mutanen ƙauyen suke ta haramar kame dabbobinsu suna nufar gida. Wani magidanci mai suna Tanimu da ke bin awakansa ne ya bangaji Abulle. Garin bin su, ai kuwa da gangan Abulle ta kurma ihu. Ta tuma a ƙasa tana ya ɓaɓɓalla ta. Ai kuwa Tanimu ya yi mugun rikicewa sai faman haƙuri yake badawa. Ganin Abulle ta biris da shi tana ta hantsila-hantsilanta sai kuwa shi ma ya fashe da kuka. Kamar an aiko masa mutuwar iyayensa lokaci guda. Abulle ta dube shi da kyau ta ce, kai dalla, bari kuka. Ni ai wanda ya bangaje ni nake son ka bani, na yanke kan shege ko shegiya. Abulle, kaina za ki datse? Ya faɗa yana ƙwalalo ido waje. A'a, akuyar da ta bangazan. Jar uba. Ko da ma kai ne ba akuya ba. Ya faɗa alamun ɓacin rai. A'a, a'a, ina. Ke da gani kin san ai sai aikin dabbobi ba ni ba ne. Wancan akuyar ce. Ya faɗa yana nuna mata wata jinjirar akuya. To ka san ni burina in baƙanta wa mugu. Da haka mu je gida ka yankan uwarta. Ai abin zai fi ma muguwa ciwo. Ta faɗa. Abul bai ƙarasa ba ta ce, kai Tanimu, ba na son ɓata lokaci, in ko fansarta za ka yi, mu je na datse kanka. A'a, Allah ya baki haƙuri. Ya faɗa ido ta hawaye. Na canza shawara, je ka gida ka yanka ka feɗe. Ina tahowa bayan ka, zan biya wani waje ne. Ta faɗa tana yin gaba gami da fasa dariya. Tun daga nesa Okasha mai biredi ya hange ta, ai kuwa kan ta ƙaraso ya maza ya kwashe biredinsa. Ya tura cikin kwaba ya bar guda bisa teburin. Cikin fara'a ya tarbi Abulle yana washe baki. A'a. A'a ha, yo ni da na zo karɓar biredi ya zan tada teburi sumul? Ta faɗa baki buɗe. Wallahi kuwa sai guda ne ya rage. Da yake ban siyo wani ba tun jiya da ya ƙare. Ya faɗa yana dariya, to ai shi kenan. Ta faɗa tana juyawa har ta fara taku ta juyo ta ce, Okasha, duba cikin kwaba, aljanu sun kawo min yanzu, ɗebo su duka kada ka rage. Okasha nan da nan hawaye suka wanke mai fuska, haka ya dinga zaro sinki-sinkin biredi yana ajiyewa. Bayan ya gama Abulle ta kwashe duka cikin Ghana must go ta bar mai biyu, wai ladan aiki. Dr. Sadiq zaune yake da jallabiya ta zuba mai ya zuba ma mom ido, please mom, me ke damunki? Na ga damuwa a tattare da ke. Sauke ajiyar zuciya ta yi tare da cewa, Sadiq please ka fito da mata ka yi aure. Wani lokacin ka fito da mata ka yi aure, ko ni ma zan samu sauƙi. Dafe kai ya, oh God mom, I told you ban ga wacce nake so ba har yanzu, amma I will make a choice soon insha Allah. To Sadiq, dan baka samu wacce kake so ba shikenan haka zaka zauna kana ja min baƙin jini gun mahaifinka? You should better know what you are doing please. Na gaji da wannan abun. Kai ka sani matar nan Ba ta binka da alkhairi sai sharri, amma ka kasa ganewa. Afwan Mom, insha Allah I will make a choice. Is that all? Ya tambaye ta yana sakar mata murmushi. Ai gara dai in ba hakan ba abbanka ya haɗa ka da duk wacce ya ga dama. Kuma ka san kaɗan daga aikin shi kenan ma. Insha Allahu Mom, ba ma zai kai ga haka ba. To Allah ya sa. Ta faɗa tana introducing sabon fira. A maganar 'yar aiki ba har yanzu baka samo min ba. Eh, na yi ma Sultan magana. Ya ma mom nashi magana inda ta samu nata because na ga tasu tana da ɗan tsafta, kin san ni ba na son ƙauyawan nan. Ya faɗa yana yamutsa fuska. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.